A labaran za ku ji cewa Sarkin Musulmi ya buƙaci da a fara duba watan Shawwal a ranar Asabar. A kuma labaran za ku ji cewa gwamnatin jihar Jigawa ta tallafa iyalan waɗanda gobarar tankar mai ta ritsa da su. Daga ƙetare a labaran kuma za ku ji cewa akalla mutane 144 ne suka mutu a girgizar ƙasar Myanmar. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokacin. Sunana Sadiqa Umar Mai Malari, ɗauke da cikakkun labaran duniyar daga nan sashen Hausa na TCR. Sarkin Musulmin ƙasar nan Muhammad Sa'ad Abubakar, wanda shine shugaban Majalisar Ƙoli ta Addinin Musulunci a ƙasar nan, ya buƙaci al'umma da su fara duban watan Shawwal na shekarar Musulunci ta 1446 bayan hijirar fiyayyen halitta daga Makka zuwa Madina a ranar Asabar. Hakan dai na ƙunshe ne cikin wata sanarwa da fadar Sarkin Musulmi ta fitar a ranar Juma'a, wanda ta samu sa hannun shugaban kwamitin da ke baiwa Sarkin Musulmin shawara kan harkokin addinin Musulunci, Farfesa Sambo Wali Junaidu. Ganin jaririn watan Shawwal ne zai tabbatar da ƙarshen azumin watan Ramadana, inda za a gudanar da sallar Idi. Idan aka ga jaririn wata a ranar Asabar, hakan na nufin ranar sallah ta kasance ranar Lahadi bayan yin azumi 29. Sai dai idan aka gaza ganin watan, Sarkin Musulmi bisa al'ada zai bayar da sanarwar cike azumi 30 kamar yadda addinin Musulunci ya tanada. A wani labarin kuma, shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya yi tir da kashe matafiya da aka yi a jihar Edo, inda ya buƙaci a gaggauta nema tare da kama waɗanda suka aikata laifin. Hakan dai na ƙunshe ne cikin wata sanarwa da mai magana da yawun shugaban Bayo Onanuga ya fitar a ranar Alhamis. Tinubu ya baiwa 'yan sanda da sauran jami'an tsaro umarnin gudanar da cikakken bincike da hukunta masu laifin. Ya jajanta iyalan waɗanda aka kashe musu 'yan uwa a lamarin, inda ya tabbatar da cewa ba za a bari ɓata gari su ringa zubar da jinin bayin Allah ba a ƙasar nan. Shugaban ya ce ɗaukar doka a hannu ba shi da muhalli a ƙasar nan, kuma dukkan 'yan ƙasar nan na da 'yancin yin tafiya zuwa kowane sassa a faɗin ƙasar nan. Ya kuma yaba wa gwamnan jihar Edo, Sanata Monday Okpebholo, da shugabannin al'umma a jihar bisa ɗaukar matakin gaggawa domin hana yaɗuwar lamarin. Gwamnatin jihar Jigawa ta raba tallafin kuɗi ga iyalan waɗanda gobarar tankar man fetur ta ritsa da su. Ƙungiyoyi da ɗaiɗaikun jama'a ne suka bayar da tallafin tun lokacin da gobarar ta tashi a bara, inda aka samu fiye da naira miliyan 1,000. Sai dai gwamnati ta ce ba duka ba ne suka zo hannu. Zuwa yanzu an raba mutane 210 naira miliyan 840. An baiwa kowane iyali naira 500,000 a hannu, inda daga bisani za a saka sauran miliyan 3.5 a asusun ajiyarsu ta banki. A watan Oktobar bara ne wata motar dakon mai ta kife a garin Majiya da ke ƙaramar hukumar Taura a jihar Jigawa, bayan ta taso daga jihar Kano a kan hanyarta ta zuwa jihar Yobe. Daga bisani motar ta kama da wuta, wanda ya yi sanadiyyar kashe mutane fiye da 200 da ake tunanin suna ƙoƙarin ɗibar fetur ɗin da ke zuba a motar da ta faɗi ne. Daga ƙetare, aƙalla mutane 144 ne suka mutu yayin da wasu 736 suka jikkata a Myanmar bayan girgizar ƙasa da aka yi a tsakiyar ƙasar a safiyar ranar Juma'a. Shugaban gwamnatin mulkin ƙasar ne ya faɗi haka, inda ya ce ana hasashen adadin zai haura hakan. Duka-duka a ƙarshen labaran duniya kenan. Za ku iya ci gaba da bibiyar ma shafukanmu na sada zumunta domin samun rahotanni, shirye-shirye da kuma labaranmu da zarar an ɗaura. Bisalam.